Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun kuma mun dawo, za mu kasance tare da bakonmu na yau, wanda insha Allah tare da shi za mu yi sharhin wa'annan kanun jaridu wanda muka ji. Da fatan za a yi mana afuwa sabili da ɗan tsaiko da kuka ji mun ɗan samu. Wannan ya faru ne sabili da na'ura da halin yau da gobe. Muna fatan za a yi mana afuwa. To kamar yadda kuka sani, muna tare da har yanzu da abokin aikina. Barkamu da dawowa, Aliyu.
To ajiya, barka da dawowa.
To masu kallon mu, muna tare da babban bakonmu, Dr.
Muna tare da-
Sa'id Abubakar Musa, wadda wato babban lecturer ne wadda ya kasance a kwalejin education na Zuba, kuma har wa yau imamu ike har a gobe. Babban malami ne wadda suke fahimtar da mu al'amuran da abin da ya shafi da kullum, musamman ma a cikin fannin addini. Dakta, barkamu da kasancewa da kai.
Barka ka dai.
Barka da kai, barka.
To dakta, a cikin kanun labaranmu da muka karanto akwai wadda suka ji a hankali ƙwarai da gaske, amma za mu duba ɗaya zuwa biyu, duba da cewa wance kawo malamai ba su faɗakarwa ne da sauransu. A kwanaki da ya gabata mun samu kamar ranar Asabar ko nake ga ko ranar Asabar ce Na'am, aka samu iftila'i ta barkewar, wato ta faduwar tankar mai, wadda a ƙarshe ta zo ta rufta da jama'a da dama, waɗanda ba su ji ba su gani ba da waɗanda suka yi cunkoso zuwa wurin wannan ɗiban galima a ta nasu tunanin.
Ran Asabar ne.
Shin wani irin kira za a yi ko wani irin duba kai, duba da cewa yadda abin yake faruwa ba wannan ne farko ba, ba wannan ne ta biyu ba, kuma akwai gwamnatin jihar Niger wanda ya kamata su dage, yana dai bakin kokarinsa, amma abin da ya shafi maganar hanya ya kamata a ce an yi wani abu saboda al'umma su samu sauƙi, su ma direbobin tankokin nan su samu sauƙin rayuwa?
Eh, to gaskiya ita gwamnati kullum ita ce kan gaba wajen maganar a gyara abubuwa su tafi yadda ya kamata. Yanzu kankare shoulder da aka yi a hanyoyi yana kawo haɗurra da dama, inda mutum ya zo, masu motocin haya, sai mutum ya ce zai sauka Gauraka misali. To an zo Gauraka ba inda za a sauka a sauke shi, sai a tsaya kan hanya a sauke shi. Wani zai zo da gudu sai ya zo ya bugi wannan mota da ta tsaya. To kin ga wannan dole gwamnati wannan aiki, inda ba an san ba za a yi shi da sauri ba, sai a bari sai an shirya. Ya kawo cikas wannan. Na biyu kuma, mutanenmu, wato abin takaici, sai ka rasa wanda za ka zarga wajen son banza. Al'ummanmu ta cika son banza. Banza ko ba ta yin abin kirki. Misali, a ce mota ta faɗi, mutumin da ke da motar nan kuɗinsa ya sa ya sawo mai ɗin nan, kuma zai kai wani wuri ne, Allah ya jarabce shi. To ɗibar man da ake yi ba ɗiba ake yi don a taimaka mashi ba, kowa ta kansa yake kurin. To shi mai abun kaga sai ya kama masu ɗibar, tunda kusan babu wanda ya tsira.
Babu.
Wuta ta kama a nan Dikko, Bayan faɗuwar motar sai ga wuta ta kama, mutane duka suka halaka. Ana ta faɗar wajen mutum 200 sun halaka, maza da mata. Ana ta zuwa ana ɗibar banza, wai ganima. Ya za a ganima haka? Mutum ya sa kuɗin shi ya sawo don ya je ya sayar ya ci abinci, ya samu abin da shi kenan. Maimakon ku yi ta addu'a Allah ya mayar masa da alkhairi, a ƙoƙarin kuke ku kwashe kayansa, ku je ku sayar ku ci riba. Kun ga wannan ba ya da kyau.
Ko kaɗan.
Ba ya da kyau ko alama. Bai kamata al'ummar mu mu zama haka ba. Wato abin takaici, mun zama wasu mutane ba, we are not orderly people. In ma wani dan meeting ake yi ko wata walima, aka fito da abinci, sai ka ga mutanen da baka tsammani, sai ka ga suna wawaso abincin.
Yara da manya.
Yara da manya, malam.
Wannan yana iya zama dalili na rashin faɗakar da mutane akan bambancin ganima da asara koko da sata.
To, ma iya yin amfani da wannan dama mu kira 'yan uwanmu masu wa'azi, masu faɗakar da mutane cewa a yi da gaske a nuna wa mutane haramun ne dukiyar da ba taka ba, cinta fitina ne. Kuma arziki in dai na haramun ne, ko ya kai dutsen Uhudu zai narke, ba zai albarka ba.
Haka ne.
Mutum ya nemi halalinsa, kar ka dinga neman banza bati.
Kaga ana dab da cikin wannan jimami kuma, dakta, aka ƙara samun irin haka ɗin ta ƙara faruwa, amma wannan kuma ta man gyaɗa ce. A nan jihar ne da still hanyar Bidda. aka samu faduwar Motar man gyaɗa, kuma jama'ar da yake an san wannan ba ta kama ba ne, aka kuma runtuma.
Hanyar Bidda. Motar man gyaɗa. Aka yi ta ɗiba dai. Kuma ba wai ana tarawa mai shi a taimake shi, a yi mashi aiki, a taimaka masa ba.
Amma dakta, kana ganin baya da sanadi da irin yanayi da mutane suka tsinci kansu na talauci da shiga yanayi?
To, da yake zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda, an kamo barayi, an kawo shekarar da aka yi yunwa, ana kiranta amu maja'a, wato shekarar yunwa. In an kamo barawo ya yi sata, sai Sayyidina Umar ya ce kar ku yanke mashi hannu, saboda muna shekarar yunwa ne. To wannan shine sassaucin da za mu samu. Hakika halin da muke ciki yanzu, wato ba a fito fili an ce ana yunwa ba, amma a hakika yunwa ake yi. Yunwa ake yi saboda mutum baya da hanyar samun kuɗi, kuma ga abubuwan rayuwa sun yi sama a tsada. To wannan za mu duba wannan, aka duba wannan sai a sassauta. Amma ba haka ba, ya kamata idan ɗan uwanka, an ce almu'minu akhul mu'min, mumini ɗan uwan mumini ne. Saboda haka duk abin da baka son ai maka, kada ka yi wa ɗan uwanka mumini. Mutum ya taho da man gyaɗa zai kai wani wuri, sai kenan sai ka zo ya samu haɗari, maimakon ka taimaka a tada mota ko kai wani abu da zai taimaka mashi, sai kenan kai lahiya lau, sai ka tare inda man gyaɗan yake zuba, kana cika roba ka, kana zuwa kana zubewa. Wa ya sayar maka? Wa ya baka? Eh? Ko 'yan sanda suka zo suka kama mutum, ya kamata a kai shi a prosecuting nashi, don ba halalinsa yake ɗiba ba. Saboda haka da Allah jama'a mu lura da bambanci tsakanin halal da haram.
Allah ya samu gane.
Amin.
Allah ya yi mana wannan yanayi da ake ciki baki ɗaya.
Amin.
Akwai wata abin da za mu ƙara dubawa wadda muka karanto. Akwai wata cuta wadda ta billa.
Anthrax.
Anthrax wadda ta billa a jihar Zamfara. Musamman wannan cuta tana tafi ta'ammali koko da waɗanda suke ta'ammali da Dabbobi.
dabbobi.
Ya ka kalli irin wannan al'amari, kuma ta yaya za a yi domin jama'a su samu wayewar kai a dangane da yadda za su yi su kula da kansu domin tsafta, domin gujewa wato kamuwa da wannan cuta?
To, irin waɗannan cututtuka ibtila'i ne daga Ubangiji. Allah na jarraban mutane, sai ya je bala'i sai ya zo ya fada. To amma ai Musulunci ya nuna mana tsafta koyaushe. Musulmi na gaskiya za ka gan shi koyaushe tsaf. Ba a ce wai dole kai ta ɗinke-ɗinke kana sa kaya masu alfahari, a'a, yan wayan da kake da su ka tsaftace su, ya zama su kake sawa. Abin akwai ban takaici kaga mutum ya ɗauki addini kamar akwai da in ba ma da kake da shi ba, kai ba mai imani ba ne.
Wasu wurare ma sai mutum ya yi wani rawani, ya ci goro, ya saki bakin shi, ya zuba a rigarsa, ya ɓata rigar mala, wai shi waliyin Allah ne.
Allah.
To annabin da aka aiko mana ma shi ma an ce wasu ya baka fatahir war rijza fahajur wala tamnun tastakthir. Duka wa'annan an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsabtace jikinsa, ya gyara kansa. To kana mu'amala da dabbobi kuma baka tsabta, baka kula da jikinka, to wannan cuta tana iya kama ka. Wanda kuma kar ka ɗaurawa musulunci ka ce ai mu dama a musulunci haka muke, ba mu kazami ne. A musulunci tsabtataccen addini ne mai tsabta. To in kai bari har wata cuta ta same ka wajen hulɗarka da kake.
Alal misali, dakta, ba na tari numfashin ka, kamar yadda ake maganin dabbobin nan, akwai su kaji wanda ake dafawa a ci, wasu suna iya gasa shi bai gasu ba a ce an ci. Wannan cuta idan tana tattare da wannan dabbobi, kaga daga nan ike shiga jikin mutum. Sannan ga waɗanda suke wato tatsan nono kai tsaye, wasu ma bakin ma suke sawa a nonon shanun kai tsaye, musamman mutanenmu da ke can a wato ƙauyuka, za ka ga kai tsaye shi ya ma fi ƙarfin ya tsaya ya tatsa a gora, sannan a yi sterilizing din shi da sauransu, kamar yadda ake dafawa a samu sauƙi.
Shanu ba?
Haka kawai zai kwankwada. Kuma an ce wannan cuta daga dabbobin nan ne suke shigowa jiki, kuma dabbobi ne wanda muke mafi yawanci muna mu'amala da su.
To hakin ga wannan.
Masu ma dafa nama ba bayya dafuwa da kyau da sauransu.
To ya kamata mu jama'a su kula da tsabtar hannayensu. Dama dai Annabi ya ce idan zaka ci abinci ka wanke hannunka, in ka gama cin abinci kuma ka wanke hannunka. Wannan tsari ba wai wani abu ne wai wani health care ake cewa, a'a, ga health care nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana. In zaka ci abinci ka wanke hannunka, in ka gama ka wanke hannunka. Sannan Annabi ya ce idan za a dafa abinci a dafa shi da kyau ya nuna. In ka zo ci kada ka dinga tauna abinci bai ka ji yayi lukui-lukui ba ka haɗiye. Duk Annabi ya faɗa. Saboda haka kaga mu addinin mu akwai tarbiyya, akwai tsari. Saboda haka wajibi ne mu kula da kawunan mu. Kaga irin su mage ana hulɗa da su, su ma a kula yanayin yadda za a kula da tsabtar su su kansu da kuma tsabtar inda suke.
Mu'amala da su.
Da kuma mu'amala da su.
To, dakta, idan muka tsallaka gaba, akwai labari da yake ko in ce ya karaɗe ƙasa gaba ɗaya na batun wato wasu kuɗaɗe da ita gwamnatin tarayya take ƙoƙarin fitarwa domin tallafawa al'umma. Kimanin miliyoyin kuɗi ne waɗanda akalla kowane talaka a yadda suke lissafi zai samu naira wato 75,000. Ya kake kallon wannan lamari? Shin wannan wani mataki ne da ake ganin zai iya kawo wato abin da ya kamata ga sauƙaƙe raɗaɗi, ko kuma akwai wata hanya da ya kamata a ce an bi ba
Wannan ni a gani na wannan kurin mutane ne su karɓi kuɗi su kashe kuɗin, kuma cewa aka yi loan ne ko?
To.
Ko ba loan aka ce, bashi.
An ce an samo ta ne daga crude oil din mu da aka
To ai abin da ya kamata, ni a gani na, abinci ya kamata a wadata mutane da shi, ba wai a ba su 75,000. 75,000 yanzu me zai, ko buhun shinkafa ba zai sai maka ba.
To fa.
To me yanzu dan yanzu kamar ni ka ban 75,000, wai kana alleviating din sufferings nawa. Ina kurin kana kara mini dagula min lissafi ne kurin.
Kamata a maida ta maganar mai.
Yawwa.
Inda kowa da kowa.
Yawwa, to da a rage kuɗin yanzu dan kwanan baya da ya ɗanyo ƙasa aka zo ana samun shi 900 da wani abu. Wallahi malam duk an numfasa. To yanzu kuma gashi ya ƙara komawa, ya ƙara tashi.
990.
Ya koma 990 da wani abu. Da ya koma wajen da 60 da wani abu. Duk ƙoƙarin da gwamnati za ta yi inda tana neman mutane su samu sassaucin rayuwa ne, to a taɓa mai. In dai abin nan ya taɓa mai, to insha Allah jama'a za su samu sassauci. 75,000 da za a ka karɓa, kila da ka sai ɗan abu biyu shikenan ka manta ma ka karɓi kuɗin.
Ba ma lalle ne su je hannu.
Kuma ma yauwa, tunda an ce wai sai an yi applying abin nan online application. Ni wani yaro na ya zo yana cewa, "Baba, mutanen da mai wadara ne fa, sun ce za a yi applying, sai ka shiga sai suna maka wai visa zuwa America."
Daga cikin kuma taimako.
Eh, maimakon wai ka samu a nuna ma yadda za ka yi applying din ka samu kuɗin. Kurin da ka shiga da an ce apply, wai in ya shiga sai kurin sai a ɗauke shi a kai shi wajen visa America.
Aliyu, ko dai labari ce ta kanzon kurege wanda ba wai daga
To,
Labarin ya tabbata gaskiya.
gwamnatin
To ya tabbata an fara biya?
Amma dai muna ta nazari akan abin magani.
Ka san akwai masu kutse, musamman a cikin yanar gizo, wanda za su iya yin amfani da wannan dama ɓata gari domin su ga sun shiga sun yi irin nasu abin da suka saba domin a samu mishkila.
Gaskiya labari ne da ya zo a jaridu sahihai, tunda ko jaridar Liberty da su sun tattauna sosai akan labarin. Tabbas.
To amma shin ana samu kuma ma an samu 75, me za ta yi mutum 75 a yanzu?
Abin da dai mafi yawancin jama'a suka rija a kai shine wannan kuɗin su sun yafe, ba su san 70,000.
Su dai a janye tallafi.
A maida
A maida tallafi.
Yawwa. Kowa zai shafa, saboda jama'a da dama sun ta kokawa akan cewa mafi yawanci 'yan siyasa da sauransu za su bi su hijacking ɗin abubuwa, su karɓe, a ta bama wanda baya siyasa ma bai samu ba, amma aka maida shi cikin gurin mai ana ganin kowa zai samu sauƙin al'amari.
To zai yawa amma online application, Mutum nawa ne ya yi karatu wanda zai iya sanin ma yadda zai bi process din ya applying? Mutum nawa ne suka yi karatu? Mutane ba karatu suka yi ba.
Baka ganin ya kamata a ce jama'an mu, dakta, a wannan ɓangare sun daɗa wayewa, domin akwai wasu da dama idan irin haka ta faru shine sannan za su je su buɗe wato banki, su je su buɗe Account.
Ga su nan. Account.
In aka gama wannan shagalin, sai ga gaba ɗaya mutum ma bayya amfani da kuma wannan namban account ɗin. Kana ganin cewa bai kamata a ce yanzu wayewar mu da ci gaban mu ya kamata a ce kowa yau ya mallaki account ɗin shi ba?
Wannan akwai abubuwa da suke basically na rayuwa, ya kamata a ce mutum ba sai an ce yaya, ya kamata ka mallake shi. A matsayinka na ɗan ƙasa ya kamata a ce kana da passport. Amma mutanen mu ga sunan raddat, da ka ce mutum passport sai ce wai shi bai da passport, me zai da passport? Saboda shi ya yanke ƙauna kurin, ba inda za shi a duniya, yana nan a Najeriya. Anan min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Shi dai nan aka haife shi, nan zai rayu kuma nan zai mutu, ba zai je ko ina ba. Kaga ya kamata duk ɗan ƙasa ya mallaki passport ɗinsa, kuma ya kamata duk ɗan ƙasa a ce yana da account wanda in za a aiko mishi wani abu to ta nan za a aiko mishi. To amma mutanen ƙauyuka yana da wuya yanzu da ka ce mutum ya sa kuɗi a account ma ganin kake ganin yake kana son kai mai damfara ne.
So kamar da yadda tsarin shirin yake, dakta, yanzu lokaci ne da za mu buɗe wato waya domin samun kiraya daga ainihin wato mutanen da ke tare da mu a daidai wannan lokaci domin jin ra'ayoyinsu. Kafin mu fara samun kiran daga gare su, akwai wani labari da ke nuna yadda wato gwamnatin ƙasa ta musanta a wato bayar da kwangila da ake zargin cewa ta ƙwace daga kamfanin nan na Buquist. So ya kake kallon wannan al'amari na batun wannan ita hanya ta Abuja zuwa Kaduna?
To wannan abin an mai da shi siyasa, an mai da shi siyasa kuma kowa ya zo ya dan taba ya tafi kurin.
Wanda ya zo shi ma ita kana
Allah ya ji kan General Ibrahim Badamasi Babangida, jarumi. Shi kadai yana shugaban kasa ya yi wannan hanya daga nan har Kano, shi kadai malam. Amma yanzu ka duba malam, mutum irin Buhari da muke ganin ai da ya ce zai yi shi kenan, shekara 8 ya kasa ya gama wannan aiki.
Baka ganin cewa Buhari rashin bibiya ne ke sa aikin bata tafi inda ya kamata?
To me yasa ba a bibiyan ba? Ai hanyar da zai bi kenan ya je gida inda zai tafi da mota. Yan uwansa in ma bai yi don kowa ba, zai yi don mutanen Daura su huta, ko ba haka ba?
Haka ne. To dakta, da yake bari mu je, idan muka dawo na san jama'a da dama sun riga da sun yi da fifi domin kan masu kallon mu. Bari mu dan je mu dawo sai mu ji ra'ayoyinku. Da kar ku manta lambobin mu suna nan kan akwatin talabijin wanda za ku kira. Muna dawo yanzu insha Allah domin ɗaukan naku kiraye-kiraye.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun da je mun dawo, kuma kamar yadda muka ambata muku, za mu ji ra'ayoyin ku ne ba ra'ayin wato tashar Kaftan TV ba. A yanzu ga malami na farko. Hello, assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Muna godiya, muna amsawa. Na'am, Malam Abubakar, barka da zuwa.
Babban bako ya sharhi, Allah saka mashi da alkhairi.
Amin, amin.
Amma akwai abu guda da nake so mu kula da shi.
Na'am.
Ko da yaushe akan yi magana, kaga kamar yadda ake cewa ba a mugun sarki sai dai mugun sai dai
mugun bafaji. Na'am.
To a kula da cewa za a ma shi wa'azi, duk da aka ce za a ma al'umma shi yana da amfani, ya yi daidai. Amma akwai wani lokacin da ya kamata a yi shi. Kafin mu a muna cikin wa'azi muna ji. Me yasa masu mulkin nan ba a gaya musu ai su malaman su ma kansu ya nuna sun gane cewa an matsar da al'umma, ba abin da ya kamata a ma al'umma kenan ba ake masu. Kuma ana fakewa da sunan gyara a kwanan kullum ko kuma taimaka ma jama'a, kuma duk a ƙarya ne. Idan mutum za a ƙyale jama'a haka yadda suke, kaga ya nuna cewa jama'a na kara zube. Iyaka wani shugaban kasa ko gwamna ya shiga talabijin ya yi ƙarya shi, ko magoya bayan shi su dingi karewa cewa kai baka yi komai ba, a ce kayi. Kaga ya nuna ta nuna kuma ko gobe Allah ya zarce wani tanki ya faɗi, wallahi ko da na fetur ne, wallahi mutane su ƙone fetur je su. Kaga abu na farko, yanzu ba ka gane wani ci ma kwance ne. Me dalilin da yasa haka? Ba a bari ka je ka nema ba, an haddasa muku rashin tsaro na da gangan. Idan da babu rashin tsaro na da gangan da aka hana al'umma su je su nema da kansu, to za a gane cewa ai wani dama ci ma kwance ne. Amma yanzu ko da ba ci ma kwance kake ba, wallahi ba za a gane ba. To yana da kyau su malamai a su duk uwa su daina neman abun wani abu daga masu mulkin nan, su faɗi tun da Allah ya sa suka san abin da Allah ya ce ai su gaya musu, ko daɗi ko ba daɗi. To yanzu ina zuwa wanda ya karatu ya san Allah ne mai iya mashi wani abu, me ya dalilin da ya sa malamai suke jin tsoron yan siyasa? Sai ka tsaya inda kake ka faɗi abin da Allah ya ce, idan cire ka za ya cire ka, kuma gobe ka sake faɗi. Bai kamata ba malami a ce wannan siyasa sa Allah kiran ka gaje ba, kaga duk zubar da kima kenan. Ka yi zaune inda kake makarantar ka, ɗan siyasa ya cin maka, in ya cin maka faɗa mashi abin da Allah ya ce, ya tashi ya ce wannan ya yake da shi ko bai. Amma ka duba yau da ɗan siyasa da malami da ba za su kira ɗan siyasa ba, gogoriyo ake a gidan gwamnati. Me ya kawo haka? To kaga shi yasa ko da yaushe mutane na mamakin cewa ai malami shi ma ɗan ƙasa ne, yana da yanci. Yana da yanci, amma martabar da yake da ita yake goye da ita ta malanta ita muke duba. Bai kamata a ce ya je shi zubar da mutunci wurin gwamna ba, ko wajen wani ciyaman na lokacin ganin ko shugaban ƙasa ba, abin da kamata kenan ba. To a duk ba da kyau, yana da kyau su masu mulkin, amma wallahi biyar za ka shekara kana wa'azi akan waɗanda talakawan da yunwa za ka kashe, wanda aka ce idan ma kana jin yunwa ka tabbatar da yunwa kake ji, sallah fa wajibi ne, amma aka ce ka bar in kana jin yunwa sai ka ci abinci. An za a yi da ba ko gobe ba za a yi wannan ruguguwa ba. Yana muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi kula.
Muna godiya, Malam Bakar ɗan Hausa, da fatan Allah ya kama mana ɗauki. Abin akwai takaici gaskiya. Hello, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
Na'am Hajiya, barka da safiya. Hajiya Salanke, barka da safiya, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, da wani ke magana?
Eh, kina magana da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Barka dai Malam Abu, ya kasuwa?
To ina ma abokin aikin ki, alhamdulillah, ina ma abokin aikin ki barka da ƙoƙari, ina ma zuwa wannan gida mai albarka.
Amsa.
Muna godiya.
Allah ya saka da alheri. Wata kani zan yi tsokaci ne dai farko akan kamfanonin sadarwa na ƙasa da suka samu ƙarin kuɗi. To lallai ina kira ga talakawa kar su ji haushin wannan ƙarin kuɗi, ko ni ne nake da wannan kamfana sai na yi ƙarin kuɗi tun ma ba ma yanzu ba. Duba ga cewar Bahaushe ya ce ta yanda kai ya karkata ta nan ya wuce zuwa ita nan ya wuce bilala. Ka duba ka ga gwamnatin tarayya ɗin nan, man fetur ɗin nan namu, wanda shine talaka mai suna talaka ko wanda ma bai da lafiya yana kan gadon asibiti yana amfanuwa da tallafin man fetur ɗin nan ko kuma da man fetur ɗin nan na ƙasa. Ana sayan shi naira 170 ko 200. Gwamnatin nan man fetur ɗin nan sai da kai naira 1,200 har ma da naira 50. Mu a nan jihar mu ta Katsina yanzu sai man fetur naira 1,250. To ina a ce shi wannan kamfanin sadarwa tun kusan akalla kusan shekara 20 bai yi ƙarin ko kuma ba har ya zuwa yanzu ana ta aiki, kuma yana Sayan man diesel, yana tada injinan shi, kuma yana ɗaukan ma'aikata, yana biyan su kuɗi, kuma yana biyan masu kuɗin gadi, yana kuma biyan kuɗin haraji na ƙasa. Ai har in ma talaka ma ya fito ma yana kuka aka cewa an ƙara kuɗi, to wannan talaka ma bai san ma abin da yake ba, ya zama ɗurin gona, bai san abin da yake ba. Saboda haka ƙarin da suka yi ya yi daidai, amma ni ina kuma kira kamfanin sadarwa kasi ƙarin da yake ya wuce kima wanda za su yi ainihin jagula ma abokin ma'amalar kasuwancin da suke tare da tsakaninsu da shi. Ya kamata a ce su tsaya su abin da ya dace, amma lallai ƙari dama ya kama dole sun yi shi. Wannan kenan. Sai maganar kuɗin da aka ce za a raba wa mutane a Najeriya. Wannan kuɗi ₦70,000, ni ba na goyon bayan gwamnatin ta ɗauki ₦70,000. Mutum ko sai ya cike wani layi ne, sai ya cike wani BVN nashi ne na abu ne ko takarda ce ta zaɓe ce, haka za a yi wannan abun. Duk wani ƙarin talauci ne ga 'yan ƙasa, kuma ƙarin ruɗa ainihin lissafin ƙasa ne ga baki ɗaya. A yadda muke ɗin nan haka a ban mu, amma menene gwamnatin tarayya kamata ce ta yi talakawa? Akwai kuɗin wannan kuɗin da aka samu na ranar man fetur, tiriliyan nawa aka samu kuɗin ranar man fetur? Me aka yi da su a ƙasar nan? Ina kuɗin suke har ya zuwa yanzu? Ko wasu dattawan arewa ko wasu manyan arewa sun kasa tambayar gwamnatin Najeriya me aka yi da wa'annan kuɗin man fetur da aka ƙara tun daga bara kenan har ya zuwa yanzu? Nawa aka ƙara kuɗin man fetur? Ina kuɗin suke? Ina kuɗin suke zirara? Aikin me aka yi ma ɗan ƙasa da su a wannan kuɗin? Ni dai na tabbatar a jihar ta Katsina ban ga aikin naira 1000 da za a ce gashi an yi aiki da ranar man fetur ba. Ban san jihar Kaduna, ban san jihar Katsina, amma dai a jihar ta Katsina ni ban ga wannan aikin ba. Saboda haka ya kamata a wa'annan kuɗaɗen da ake samu na haraje-haraje da kamfanin Dangote da fulawoyi da sauransu, a ɗauko wannan harajin a yi talakawa aiki domin su mori abin da ake tatsowa daga ainihin wa'annan kamfuna. Talakawa su kuma suna sayan kayayyaki a hannun kamfuna tsada. Fulawa nan muna sayar da fulawa nan da ₦6,500, yanzu fulawa ta kai kusan ₦70,000. To ina kuɗin harajin da ake ansa a wannan kamfanin? Ya kamata lalle ilalla gwamnatin tarayya ta taimaki talakawa da kuɗaɗen da suke taɗuwa a hannun al'umma, domin talakawa su gane cewa kuɗin 'yan ƙasa na 'yan ƙasa ne. Ina tashar kaftan fatan alheri, lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
Muna godiya Oga Habu, insha Allah muna godiya. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ina da muke magana?
Kuna magana da Muhammadu Nura Kafi sa mai fara aiki mu da bola, ƙaramar hukumar Makarfi.
Na Malam Adam, barka da kasancewa tare da mu.
Yawwa, barkan ku da safiya.
Na'am, alhamdulillah.
Ina ma babban bako maraba da kuma barka da zuwa da ban gajiya.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
To madalla, ni dan maganganun da zan yi kaɗan ne, ba su da yawa. Maganganun na farko shine dai maganar ƙarin ko me za a ƙara wa kuɗi, gwamnati za ta ƙara wa kuɗi a ƙasar nan. Akan talaka ke ƙarewa. A hakika akan talaka yake ƙarewa. Za ta yi ƙarin a wani wuri ne, amma kai ce ya taho ya taho, kai da za ka ci kai ne za yi ƙare a kanka. A gaskiya wannan shine damuwarmu, shine matsalarmu, shine samun damuwarmu. Yanzu gashi nan maganan mai ake yi, an yi maganan mai tun daga Dangote an faro labari ya fara samun, sai da suka kai ƙasar nan sai da ta nuna ba ta son man Dangote, amma me aka samu sauri, alhamdulillah, yasa aka ji wani dai, amma ya ɗan tsakanin da aka samu wannan abu ai an samu sauƙi. Amma ga yanzu daga baya an kuma zagayowa baya. So mutanen mu kasan mu ne mu shi kenan dai za mu mutu a haka kenan. To muna roƙon Allah ya kawo mana gyara, Allah ya kawo mana da zai mu za mu zama daidai. Amma kuma mu nan arewa mu gaskiya mu riƙa maka fi cuta, ko kuma muka fi cutar kanmu, mu muke cutar kanmu. Domin me? Daga farkon ya siyasar nan zuwa yau, yan arewan da suka zama suka ya kamata su gina arewan, Allah ya yawa da su, Allah ya yawa da su. Kuma duk wani shugaban kasa da ya samu mukami a ƙasar nan, ya hau kan shugaban kasa, ya ba 'yan arewa dama, ya ba su dama, amma ba su da dama da za su dama abubuwan da zai ke da arewa. Idan su sa a jikinsu, sai yan uwansu, sai jikinsu, shi kenan kawai. In kuma sun samu kuɗin su ɗiba su kai ƙasar waje su yi abin da suke so. Mu roƙonmu da su su ne duk wanda aka ba wani abin da zai yi, abin da zai yi, to ya yi ƙoƙari ya yi. Alhamdulillah, yanzu mu nan da muke yankin tsakiyar koko farkon jihar Kaduna nan, yankin farko A ɗin nan, zone 1, alhamdulillah, wannan wakilin shugaban wakilan nan Ya taimaka mana, ina kuma taimaka mana. Yanzu a gefen nan Zaria dai, wallahi irin wuraren mukamai da ya kawo mana da kuma nuna ci gaban da ake yi, mun gode wa Allah. Amma inda za a samu suna karawa.
Akwai jama'a da dama a layi. Akwai jama'a da dama a layi saboda su ma su samu abin.
To da Allah ya haƙuri, na gode, Allah ya taimaka, duk Allah ya taimaka.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Madalla.
Hello, assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Alaikum salam.
Na'am. Ina kwana? Lafiya alhamdulillah, da wa muke magana? Suleiman daga ina, ba mu jinka?
Suleiman daga Wukari.
Na'am, Suleiman, barka dai, muna jinka, menene ra'ayinka?
Gudunmawa na shi ne gaskiya shugaban ƙasar da aka zaba Tinubu ba yi sa zaɓe shi ba na gari ba. Mutum da kullum damuwar shi sai ya kashe talakan ƙasar nan. Damuwar shi kullum kaya da jin a ƙara a yi ƙara, baya tunani a halin da talaka yake ciki, tunani a wanda kuɗin gwamnati da aka shiga talaka ya mutu. Baya tunanin da cewa talaka ne suka zaɓe shi ba. Ba mu ganin laifin shi ba ma. Laifin malaman da suka ce sai an zaɓe shi, an zaɓe shi, su fito mana su gaya musu gaskiya halin da ƙasar nan take ciki. Sai dai shi ba sani ba, ai malamai sun san halin da ƙasar nan.
Wakilan ku kenan, Malam Suleiman, su ya kamata su fito su faɗi ma su ringa faɗin halin da talakawa suke ciki.
Malamai ne suka ce a zaɓe shi. Ai ba wakilan ne suka ce a zaɓe shi ba. Malamai ne suka ce a zaɓe shi.
Malamai dai kenan, na'am.
Malamai suka ce a zaɓe Tinubu, ai zaɓe al'umma. Shi ya zo kuma ya yi zama na zaba su shiru da baki sun kasa magana. Wani ya na ya ce wani kayan haraji wani mai kamfani suka yi. Ni daidai ne su yi. Shi ba ya cin a cikin shi, wani yana ci. Shi yana da ƙarfi ya je saya abu. Wani yana da ƙarfi ya je saya. Wannan yawanci ba da suna magana ba. Na kasan da ya tsaye magana ba na Najeriya ba ne. Ba kuma da ya fito. Mu kafin suna jira mu cikin ciki kuma mu
Ga layinka baya fita da kyau dai, ni kaɗai nake ganin kamar nake fahimtar me kake faɗi. Ka yi haƙuri ka ɗan sake position. Hello.
Condition shi ka sana na gani sun. Sun na tashi lafiya.
Amin. Maganar ne baya fita da kyau. Amma ka fahimci abin da yake ya ce malamai su suka ce a zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma yana ta gana wa mutane azaba, sun ja bakin su sun yi shiru. Kamata ya yi malaman nan da suka ce a yi a zaɓe shi ya fito, sun ce to yana da kyau ai wakilan da suke wakilta a can su ringa faɗin irin halin da talakoki. Sai ya ce a'a, malaman nan dai su suka ce a zaɓe shi, saboda haka su ya kamata su fito su yi magana. Abu ne wanda yake damun talakawa da dama, musamman irin yanayi da aka tsinci kai, amma sai mu ce da su a ƙara haƙuri insha Allah. Hello, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Da fatan kowa da kowa ya tashi lafiya.
Na'am.
Suna na Abdulraqib Muhammad Bello daga Kwangila Zaria.
Na'am, muna jin ka, Abdulraqib.
Yau na ɗan ji maudu'i sama sama, sai dai dama ina son ɗan jawo hankalin ku, musamman ke in kuna magana murya ki ba ta fita daga talabijin. Ba ci da kike gaya ba. Ya, a halin da muke ciki yanzu a arewa, dan ni arewa zan fara magana tun da yanki na ne. Alhamdulillah, na ji babban bako ya taɓa min wani wuri inda yake min ƙaiƙayi. Shine magana na tsohon shugaban ƙasa jihar Ibrahim Badamasi Babangida. Tabbas wannan mutum ya kamata a ce an ware lokaci ma wanda ake mai addu'a, domin ya kawo mu arewa ci gaban da Buhari ya samu damar da ya kamata ya kawo mu arewa, amma wallahi bai bata ba. Amma wannan bawan Allah a cikin ɗan watanni zuwa shekaru ya kawo mu arewa ci gaban da har duniya ta nade sai an ga wannan, musamman wannan expressway dan shi ne tattalin arewa, a tattalin arzikin arewa. A kan wannan kan gaskiya alhamdulillah ina mai Allah godiya. Allah ya ƙara ba Janar Ibrahim Badamasi Babangida lafiya.
Amin.
Domin ya cika. Na ji daɗin wannan maganar da Dakta da ya ta. Allah ya ba mu shugabannin da suke son ba wanda muke so ba. To, na maku fata.
Muna godiya, Abdulraqib daga Zaria. Muna godiya ƙwarai. Hello, salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Na'am. Da wa nike magana?
Sannun ku da barkan ku da aiki.
Barka dai. Ah, to wannan mun tsinke shi ya wannan ya ina ga an samu dan tutsu haka na wasu lokuta kafin mu ci gaba da samun karɓan kira. Ka dai ji yadda Abubakar ɗan Hausa daga jihar Niger da Abubakar daga Oga Abu daga Katsina da kuma sauransu, Suleiman kamar wanda ya yi magana ɗin nan, ya ce malamai ya kamata su ci gaba da su shigo cikin lamarin tunda su suka ce a yi a zaɓi shugaban ƙasa mai Tinubu.
Oga Abu.
Wato laifin na system ne. Ba mu da dogon lokaci da sai mai mutane gana menene demokradiyya. Yanzu muna kan mulkin demokradiyya ne. Demokradiyya ɗin nan an ce government of the people, by the people, for the people. Duka wayannan bayanai da muka yi ba magana Allah a ciki. Gwamnatin mutane, su mutane suna iya kafa gwamnati su ce za su mulki mutane. Kaga duk abin ba magana Allah. Tsari ne na capitalism. Wato capital, abin da ake yi da capitalism shine wato mai dukiya shi ke kara a saurara. Abinda ka mallaka a hannunka shine kimarka, shine girmanka.
Jari hujja kenan.
Kafin malamai su fara shiga cikin harkar gwamnati, mu da muka ɗan daɗe a ƙasar, ai mun san da malamai ma ba a cika damuwa da su ba saboda ba su shigo gwamnati ba. Sarakunanmu na arewa su suke cikin gwamnati, su ma ɗin ba su shiga ba sosai, sai daga baya baya aka jawo su aka sa su. Da duk abin da aka yi bai daidai ba, za ka ji Sarkin Zazzau na lokacin ya ɗaga murya ya ce, "Jama'a, ina kiran gwamnati ta yi maza ta gyara, ana ƙarancin ruwa a Sabon Garin Zaria, a yi maza a kawo ruwa, a kawo ɗauki." Sarkin Kano, in an yi wani abu a Kano, ka ji shi yana magana. To balle mai alfarma Sarkin Musulmi, musamman lokacin Abubakar na uku, mahaifin shi na yanzu. Bai da ka taba arewa da kaji shi ya ce, "Jama'a, muna amfani da wannan dama mu kira gwamnati ta yi maza ta gyara, ta yi kaza, ta yi kaza." To a hankali a hankali sai gwamnati ta ga cewa in dai tana son ta yi mulkinta hankali kwance, to ta jawo sarakuna. To sarakunan ƙasar nan su aka fara jawowa. Yanzu ki duba in ana taron sarakuna a ƙasar nan, ki duba irin motocin da sarakuna suke hawa. Ya kuke ganin motocin? Kowane sarki in ya zo, sarkin gargajiya, za ka gan shi malam yana kwance, yana shagalinsa, yana jin daɗinsa. To an riga an yi integrating ɗin shi into the system, ana kula da shi, ana ba shi kuɗi isassu da sauransu. Sai ya mai da sarakuna suka koma suka yi shiru. Yanzu sai ka shekara 3 baka ji Sarkin Zazzau ko Sarkin Kano ko sarkin
To ai in suka ma yi katsalandan suka shiga maganan, sai a ce an tuɓe musu hula.
Sai a tuɓe mutum. To yanzu kuma ba a daɗe ba, shugaba Tinubu sai yake cewa malamai, duk gwamnoni su integrating malaman da suke tare da su na arewa. A yi menene, me ya ce? Wai a yi masu, a kyautatawa malama. To su ma yanzu malamai sun fara shigowa. Dama su ake gani da daraja. Dama sarakuna ake gani da daraja, aka ga darajar sarakuna ta ragu saboda shiga su harkar gwamnati. To yanzu ga malamai su ma ana ta jawo su. To ya za a yi? Kai malami kana da hidimomi da almajirai da sauransu, ba wani wanda zai kula da kai. Zakka ma sai ka ji kamar ba a yi.
Sai in kana cikin system.
To mutane malamai an bar su ba a kula da su sam. Malami sai talauci ya kashe shi.
Amma kana ganin tsari ne, dakta, akan malamin ya shiga cikin hurumin siyasa?
A'a, ina gaya maki lalurar da ta kai malamai, ba wai dai ina cikin almajirai ba.
Na'am.
Abin da ya kai malamai kenan, da can suna zaune a kama a walakance, ba a kula da su ba. Yau ga gwamnati ta caɓe su. Yanzu shi wanda aka ce ya ce a yi Muslim Muslim, mutum da ya ga irin convoy ɗinsa, ko wani gwamnan ba ya kashe kenan.
Kwarai.
A yanzu cikin malamai in yayo hawa ya shigo mota har da 'yan sanda gaba da baya ana mashi jiniya.
Za ka ɗauka shi ne.
Kai da kake zaune a walakance, kai a ta wa'azi, mutane ba su damu da kai ba. Yau gashi gwamnati ta kula da kai, ta kawo maka kaza, ta kawo maka kaza. To ya za a dinga zargin malamai? Kakar su ma sun shige.
Amma yana ɗaya daga cikin abin da isa mutuncin su ya zuba.
Sai kaɗan ina nufi
Mutuncin su ya ragu ƙwarai da gaske a fuskar.
To ai dama kamar yadda mutuncin sarakuna ya faɗi, to haka su ma malaman da suka shiga harkar gwamnati, haka mutuncin su zai faɗi in ba su yi hankali ba. Wajibi ne mu tsaya tsayin daka, almajirai ko in ce malamai, su sauran malamai su tsaya. Ni dai almajiri ne ƙarami, amma manya-manyan malamai su fito su gaya wa gwamnati gaskiya cewa mu mu ji daɗi, talakawa na shan wahala, ba zai yiwu ba. Sai a yi integrating ɗin kowa a cikin system ɗin ne. Mu mun tashi ƙasar nan ba haka take ba. Da muna yara ruwa ya ishe ko'ina, wuta koyaushe akwai haske, koyaushe akwai wuta, ba mu da matsala a ƙasar nan. Ka je asibiti a baka magani, hanyoyinmu da sun fashe a gyara. To yau duk waɗannan ayyukan da ake yi su ne ake matsa ayyukan, ana zuwa ana biyan buƙatar wasu mutane 'yan tsiraru.
'Yan ƙalilan.
Talakawa a rabu da su su ta shan wahala. To gaskiya ya kamata mu yi da gaske, kar mu manta da cewa mu ɗin nan fa sai mun zama kamar Shehu Usmanu yadda ya fama da su Yunfa, sai mun tashi tsaye mun yi fama da masu mulki in dai muna son mu kare mutuncin mu na almajirai.
Allah ya sa sun ji kuma sun na tabbatar da cewa dakta ya daɗa faɗakarwa kamar yadda sauran suka buƙata, suka ce malamai sun shigo cikin al'amarin. To yana da kyau kuma su ɗin da suka ce su fito su yi. Allah shi yake ba da mulki ga wanda iso kuma a lokacin da iso kuma ya tabbata kamar yadda yake so. Muna fatan Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa da raɗaɗi da tsanani da muke ciki baki ɗaya, domin akan ce talaka ne da wallahi abin ya zama fyaɗi yaro fyaɗi babba, saboda yanayin ya shafi kowa da kowa. Muna fatan Allah ya kawo mana sauƙin al'amari
Amin.
Amin.
ya kuma ɗauke mana wannan matsaloli. A waɗanda suka rasu kuma Allah ya musu afuwa, idan tamu ta zo Allah ya samu cika da kiran imani. Masu kallon mu, a nan za mu dakata da wannan shiri kamar yadda muka saba a lokacin da aka ɗiba mu shirin ya riga da ya kawo jiki. Godiya ta musamman ga babban bakonmu wadda muka yi a wannan rana, Dr. Sa'id Abubakar, wato lecturer ne a kwalejin ilimi da ke nan Zuba, kuma babban limami ne wanda ake gabatar da sallah da sauran nasihohi a nan daidai da kuma sauran wurare. Muna mishi fatan alkhairi, muna fatan Allah mai da dakta gida lafiya, tare da ɗan uwa abokin aiki Aliyu Muhammad Toni da Zifaidar Salanki da na jagoranci shirin a madadin yan uwa musamman da suka kama mana suka naɗe mana shirye-shiryen da kuma jin muryoyinmu kamar su Favor da sauransu, Familari, da kuma waɗanda suke maki bayan fage tare da taimakawan wato Umar Gombe, Almuzakar Bala, tare da Ummi muke muku fatan fata alkhairi da fatan za ku zama lafiya, sai an jima insha Allah.